Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Alhamdulillahi, shin masu saurare farin ciki za mu yi ko murna, ko kuma dai masu saurare mu fito mu yi farin ciki da gasken gaske? Masu saurare, sakamakon yanzu fa da alamu sulhu zai tabbata tsakanin 'yan ta'adda ƙasar na Najeriya Bello Turji Kacalla da Dogo Gide da ɗan ƙarami da Ado Aleru da kuma dai hafsan tsaron ƙasar ta Najeriya Badaru Abubakar da Bello Matawalle. Amma masu saurare, bayan an tabbatar da wannan sulhu zai iya tabbata a kodayaushe. Masu saurare, sai muka juyo wasu kalar zafafan rahotanni daga bakin shek ɗin musulunci guda biyu, wato da Bello Yafon da kuma da Murtala Asada Sanna Sokoto, yayin da masu saurare suke bayyana cewa tabbas masu saurare wannan al'amari ƙarya ne nan. Kuma tabbas masu saurare, in dai fa wato dai Bello Turji Kacalla yana so a sulhu, to kawai fa ya je kamo mahaifiyarsa domin tabbas fa a rama abin da yawa iyayen wasu. Masu saurare, shin kuma fa kuna goyon bayan cewa a yi sulhu da 'yan ta'adda, ko kuma dai masu saurare kun fa so fa a cigaba da fafatawa har a kawo ƙarshen su? Sakamakon masu saurare, a yanzu ma haka muke ƙara samun wasu rahotannin cewa masu saurare, a halin yanzu shek ɗin musulunci wato dai fa Murtala Bello Asada ya fito ya bayyana cewa tabbas masu saurare kamata yi duk wani wato dai matashi ɗan fa wato dai jihar nan ta Zamfara to kawai fa ya siyi bindiga. Duk wanda ba da a cikin wanda fa za suka zo suka tambaye shi cewa wa ya bashi wato dai fa umarnin siyan bindiga, masu saurare, sai shi ma tambaye su cewa wato dai fa 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya su ma kansu ai ba ba su umarni ba. Masu saurare, yanzu sai ku gyara zama domin kallon wannan zafafan bidiyoyi da muke wato dai faɗauke da su a halin yanzu. Masu saurare, amma kafin mu ainihin zuwa gundana na rahoton nan da masu buran ya kasance wannan shine bakin nan zuwan ku na farko. Shi ne barka da ku yi mana subscribing tare da danna mana alamar ƙarar sanarwa ba kamar haka. Ga dai ci gaban rahoton nan. Masu saurare, tun a kwanakin baya da wato dai fa sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar hallaka Lili Sububu mai gidan Bello Turji Kacalla. Masu saurare, Bello Turji Kacalla fa yake ta neman a sulhu domin kada shi ma a kawo ƙarshen shi, domin tabbas shi ma masu saurare bayan fa an hallaka Lili Sububu kamar ɓera, wato dai hafsan tsaron ƙasar ta Najeriya wato dai Janar Christopher Musa fito fili bayan ya tabbas fa a halin yanzu za su kawo gawar Bello Turji Kacalla. Tabbas masu saurare, a halin yanzu fa ko da yaushe sulhu na fa iya wato dai fa a ko da yaushe masu saurare sulhu na wato dai iya tabbata tsakanin 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya da Bello Turji Kacalla. Amma tabbas masu saurare, a nan babban haushin sulhu shine masu saurare, in dai fa aka yi wannan sulhu to tabbas ba fa za a wato dai fa tona, tabbas ba fa za a fa tona wato dai ai asirin manya-manyan wato dai ƙasar ta Najeriya ba. Tabbas masu saurare, inda ba sulhu ba to masu saurare ai a nan ne fa za a samu damar tabbas masu saurare za a wato dai fa tattauna asirai. Masu saurare, duka dukkan nan ma kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara cikin labaran namu na anjima domin kawo ku sai har labaran. Masu saurare, mu huta lafiya. Allah sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin. Allah ya sa mu dace, mu huta lafiya fa.